Da farko farkon suratul Rum don ya ba su hankuri kuma ya musu albishir. Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam mim gulibatir rum. An rinjaye Rumawa. Wannan yaƙin da an kai, lalle tabbas an rinjaye su. Wa'annan da kun so a ce sun yi rinjaye, to ba su yi rinjaye ba. Wa'anda ba ku so, abokan ƙawancin maƙiyanku, su ne rinjaye. Shine ma'anar gulibatir rum, an rinjaye Rumawa. Wa'anda kun so ko musulmi su yi rinjaye. Sai alif da gulibatir rum fi adanal ardi. Kuma abu mai ciyo, a zo har gidanka a cika da yaƙi. Ina an kai yaƙin? Fi adnal ardi, cikin mafi kusancin ƙasarsu. Nan bakin boda ƙasarsu, Farisawa sun ka taso, sun ka ratso da can Farisa, sun ka zo har bakin boda kuma sun ka fatattake su. Shine ma'ana fi adnal ardi. Sai Allah ya ce amma wahum, su Rumawa, ba da galibin, bayan rinjaye su da an kai, sai ya galibu wanda sannu za su yi rinjaye. Kwantar da hankalin ku, Allah zai ba su nasara. Me ma'anar wahum min ba'da galibin sai galibuna? Lallashin manzon Allah ne ake yi shi da sahabbansa, ana ɗebe musu takaici. Ku yi hankuri, wannan karon kan an rinja, amma za a sake yi. Ƴan an suka sake yi, za su yi rinjaye. Ba su ɗan ji sanyi ba. To waye ce in kafirai biyu suna faɗa ba a goya ba guda baya? Waye ce haka nan? Waye ce haka nan? Ka san wasu na cewa to ai waɗancan ai duk kafirai da ba goya goya. Wace haka nan? Wane ne ce haka nan? Ba manzo Allah ya goya ba kiristoci baya. Kiristoci tare da su yake, ya yarda da aqidar su, sun yarda da tashi, amma ya goya musu baya. An nuna goyon baya ne gare su. Kuma Allah da kai ne kuma ya tabbatar da wannan goyon baya, bai ce musu yi kuskure ba. Wa min ba'da galibihim sayaghlibuna fi bid'i sinina. Yaushe za su rinjaya? Cikin shekaru bid'u. Bid'u shine bakin 3 zuwa 9. Shine an ka ce bayan shekara 7 da yin wannan yaƙin, sai an ka koma gwamzawa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baru ma gagaruman nasara akan Farisawa. Yace fi bid'i sinina, sai ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Gabanin ayi yaƙin, al'amari duka ga hannun Allah yake. Haka bayan an yi yaƙin, al'amari duka ga hannun Allah yake. Kenan duk abin da ka gani al'amari ne wanda ga hannun Allah. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Sai Allah ya ce wa yawma idin, ranan nan, ranar da za a bi, ranar da Allah zai ba Rumawa galaba akan Farisawa, yafrahul mu'minuna, mu'minai. Su wane ne mu'minai a nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa. Yafrahul mu'minuna bi nasrillahi, mu'minai za su yi farin ciki game da nasarar Allah. Yau tsakaninku da Allah, da a ce Isra'ila ta yi galaba akan Iran, da a ce Iran ta yi galaba akan Isra'ila, wanne ne yafi mana daɗi? Wallahi tallahi na fi son Iran ta yi galaba akan Isra'ila. Ni abin da nika addu'a, Allah ka sa ƙarshen daular Isra'ila na ya zo ƙarshe na har abada. Iran sun yi shekaru suna cewa za su shafe su, ga Allah ka ba su nasara, ka tabbatar da wannan manufa ta su. Ka shafe Isra'ila gaba ɗai, ya zan babu ta ga taswira ta duniya. Sai dai a ce an taɓa yin wasu shagu da ake ce mai Isra'ila. Mu shine addu'ar mu. Don haka haƙƙi ne gare ku tashi tsaye ga addu'a. Ba suna yaƙin Iran saboda suna yan Shi'a ba ne, a suna yaƙin su ne saboda musulunci. Sannan inda illa take fa, in sun ka rinjaye Iran, haka nan za su tsayawa? Isra'ila yanzu haka ta yi taswira baki inda ƙasar su za ta tsayi. Duk ƙasashen nan na Larabawa, har Madina tana daga cikin ƙasar Isra'ila. Don haka ashe kenan in sun ka murƙushe Iran, gobe kana jin sun faɗa ina? Kana sun faɗa Syria, da Syria sai ina? Sai Jordan, da Jordan sai ina? Sai Saudi. Haka dai, haka za su kame musu ɗauki ɗaiɗai. Su Egypt duk ba duk taswirar su ta ƙunshi wurin. Don hakan ga hauka ta mutane Isra'ila, Madina gari ne na Yahudu. Don haka tana daga cikin taswirar su, yana cikin inda suke da ƙudurin amsa. Kaga da masallacin manzon Allah, da kabarin manzon Allah, da Baqi'a makabartar Madina, duk tana cikin, duk sun suka yadda masallacin Qudus ya koma hannun, duk su koma hannunsu. Ashe wajibin mu ne mu tashi tsaye ga addu'a ko mai shiru mu ci abu babu ruwan mu? Wajibin mu ne mu tashi tsaye ga addu'a. Don haka ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaka ma Iraniyawa akan Isra'ila. Duk wanda ya shigo ya taimaki Isra'ila, Allah ka iza mai bala'i wanda ka shagaltar sai da ka tadda mai da bala'in da zai shagaltar sai daga taimaka musu. America da ta shigo, Allah ka sa ita ma ta tarwace, Allah ka sa ƙarshen tarwatsa tana yaso.
Don haka Allah, mun kawo ƙarar Isra'ila da Amerika gare ka, Allah kai mana maganin su. Allah ka sa wanga yaƙi ya zan sababiyar wacewar daular gaba ɗaya ta Isra'ila a huta. Duk bala'o'in da kun gani, irin su Boko Haram, irin su har da kidnappers ɗin nan ƙauye, yanzu ka diba bahillacin ƙauye fa, wanda ko boko in ka ce ya rubuta Bello Turji da boko bai iya ba. Amma gashi da bindigar da sojojin Najeriya ba su da irin ta. Waɗa mai wace kasuwa ya sauta. Dole akwai wasu foreign powers bayan su, waɗanda ka finance ɗin suna sponsor ɗin. To duk su ne. Matuƙar Isra'ila tana tsaye, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Zama lafiyan duniya shine a tarwatsa Isra'ila. To Allah, muna addu'a gare ka, Allah ka tausaya ma mutanen duniya, Allah ka tarwatsa mana ga mugunyar ƙasa. Don ku tashi tsaye ga addu'a. Allah ya shirya da mu. In don Shi'a kuma kowa ya san mu ba 'yan Shi'a ba ne. Abin me an dalilin mu na goya musu baya, abin da yasa Annabi ya goya ma Kiristoci baya. Yayi ko bai yi ba? Yayi. Don haka muna da dalili ko ba mu da? Ku tashi tsaye ga addu'a. Allah ka taimaka ma Iraniyawa ga wannan yaƙi. Yadda ka ba Afghanistan nasara ta kori America, America ta ba Afghanistan ba cikin shiri ba, Allah ka sa da Isra'ila da America duka ba irin sa'a duk ta tarwatsa su. To Allah ya shiryar da mu. In sun haƙare sai su to mai faɗan mana cikin gida, faɗan mana su cikin gida ne. Duk ɗan Shi'a ka taɓa Allah yana jin ciwo ko baya ji? In ka taɓa Annabi Muhammadu zai yi faɗa ko ba zai yi faɗa ba? In ka taɓa Alƙur'ani ko addinin Musulunci zai ji ciwo ko ba zai ji ciwo ba? Mutanen Isra'ila fa. Shi kaga su ba abin da ya haɗa mu da su. Amma su ga abubuwa zai yawa sun ka sauran bambance bambance, wannan faɗan cikin gida ne, su dawo mai in sun gama da waɗancan. To Allah ya shirya da mu. To ina yake? To yana iya cewa Bello ya bai koma ɗan Shi'a. Wallahi ni ina can an ka bani jirgi guda ina hawa ne mu ce mu zuba ba abin. Don duniya wallahi yau babu wanda nake kamar Netanyahu. Ba ni dai da ɗaya Allah bai gyara min mutumin nan ba. Kaji. To Allah ka sa a kashe shi mu bar ganin fuska ta. Da shi da duk waɗanda aka tare da shi da masu taimako nai. Asirci da bayyana, don akwai masu taimaka cikin sirri.